Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 12. Fina ganin an kashe wayar ya sa ta sakin wata dariya. Kaɗan kenan. In ka kira sa mai zai yi maka, salon wani munafurci ko me? Amma bari na yi maganin ka. Contact ta shiga ta sa lambar Daddy a blacklist. Ta nufi ɗakin ta iske Ammar yana dafa bango zai fito. Maifi, ina kika je ina kiran ki ki zo ki taimaka min? Na je waje na yi waya da Momi ne da phone ɗinka, tawa babu recharge card ne. Ok. Fina ta taimaka masa ya hau gadon ya kwanta, mai da wayar ta ta aje. Daddyn Ammar, lafiya mai ke faruwa, ina Ammar ɗin? Baka yi masa magana ba? Tambayoyin da Mami ta jero ma Daddy kenan. Ɗago idanuwansa ya wanda suka yi jawur tsananin ɓacin rai da yake ciki. Kan shi ya ji ya yi masa dum, duhu ya gani ya gifta masa. Mami ganin Daddy ta ya silale ƙasa ya sume. Ƙara Mami ta saki tare da salati. Daddyn Ammar, Daddyn Ammar. Amma babu alamun numfashi tattare da shi. Wayyo Allah na, Daddyn Ammar, don Allah ka tashi kada ka mutu. Da gudu Fatima ta fito daga ɗakin, Dije tana bayan ta ganin halin da Mami take ciki. Ga kuma Daddy kwance. Mami, me ya samu Daddy? Fatima, maza kira Dr. Hafiz. To Mami. Cikin sauri ta koma ɗaki ta ɗauki wayar ta, jikinta na kirma ta kira Dr. Hafiz. Tana kuka. Ce mata ya gashi nan, komawa ta yi gun Daddy suka sa shi gaba suna kuka. Dije tana gefe ita ma tana kuka ganin halin da Daddy yake ciki kamar matacce. Dakta, don Allah ka duba mana Daddy kada mu rasa shi. Shigowar Dr. Hafiz ne Fatima ta nufe shi tana wannan maganganun. Ku kwantar da hankalinku, zai samu sauƙi. Nufar shi kallon su yayi, zan samu ruwa masu sanyi ne? Eh. Da sauri Fatima ta nufi gurin firij ta buɗe kwalbar ruwa ta ɗauko. Ta ɓalla murfin ta miƙa ma Dr. Hafiz. Shafa ma Daddy ya fara yi a bisa fuska da bisa kanshi. Ɗauko wani abu ya yi daga cikin briefcase ɗinsa da ya shigo da ita, ya fara danna wa Daddy shi a ƙirji. A hankali numfashin Daddy ya fara dawowa normal, ya buɗe idonsa. Daddy, sannu. Gyaɗa mata kai ya yi. Dije ma matsowa ta yi, sannu Daddy. Murmushi ya tare da gyaɗa mata kai ita ma. Mun yi sa'a numfashinsa ya dawo normal, jininsa ma ya daidaita. Amma ya kamata a kiyaye ɓacin ransa sosai. Domin irin haka ne mutum yake kamuwa da bugawar zuciya lokaci ɗaya, sai dai a ga mutum ya mutu. Ko kuma paralysis ta kama shi, wato cutar ɓarin jiki. Insha Allah dakta, za a kiyaye ga duk abin da ka ce. Yanzu zai samu hutu kamar na kwana 3. Ga wasu magungunan da zai yi amfani da su, insha Allah komai zai koma normal. Amma kada ya saka damuwa a ransa fa. Insha Allah duk za a kiyaye dakta, mun gode sosai. Gyara ma Daddy kwanciyar aka yi yadda zai ji daɗi. Dr. Hafiz ya ba da magungunan ya yi masa bayanin yadda zai sha su. Ba da jimawa ba bacci mai nauyi ya ɗauke Daddy. Mami tagumi ta tana kallon mijinta tana tunanin abin da aka faɗa masa har ya shiga wannan halin. Goge hawayen fuskar ta ta yi tare da kallon Dije da Fatima. Ku je ciki tunda ya samu bacci. Fatima, ba na ji kin ce za ki je school ƙarfe 12 ba ne? Mami, na fasa zuwa, zan kira Afra na ce mata ba zan samu shigowa ba. Me yasa Fatima ba za ki je ba? Mami, kina ganin halin da Daddy yake ciki, ko na je school ɗin tunanin halin da yake ciki zan yi. Ya ji sauƙi fa Fatima. Don Allah Mami kada ki ce wani abu, ni dai Allah ba zan je ba. Shi kenan to, mu je ciki Khadija. Ɗakin Fatima suka nufa, Fatima tana nuna ma Dije dama tun ɗazu. Khadija, me ke damun ki ne? Sunkuyar da kanta ta yi. Kaina ke min ciwo. Sannu, bari na ɗauko miki magani. Fatima wata 'yar loka ta buɗe Panadol Extra ta ɓallo guda biyu. Bari na ɗauko miki ruwa ki sha, sannu. Ba da jimawa ba ta dawo da kwaf da ruwa ciki. Dije rintsa ido ta ta haɗiye maganin domin ba ta ƙaunar shan magani ita ko kaɗan. Yauwa sannu, ki kwanta zuwa anjima za ki ji sauƙi insha Allah. Na gode. Ki kwanta. Dije nufar gadon ta yi ta kwanta, bata jima ba Fatima tana jan ta da magana har wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Fatima kallonta ta yi ta girgiza kanta sannan ta nufi tunanin ko me ya samu daddyn ta. Tashi ta yi ta fita domin ta kasa samun natsuwa da zamanta a ɗakin. Bayan kwana ɗaya, sa sannu, Allah ya sawwaƙa ya kawo sauƙi da wuri, domin na san za mu yi missing ɗinka a ofis kwana 2 kafin ka warware. Murmushi ya yi mata, Zainab kenan. Ba ki iyawa da ofis ke ɗaya kenan. Haba sir, ya zan yi da wannan tulin aiki na ofis, ai kana matuƙar ƙoƙari sosai fa.
Haka Oga David ya ce da suka zo fa. Ai da tare za mu taho da su, aikin ne ya riƙe ni kawai na ce su taho zan zo daga baya. Ledar da ke gabanta ta ɗauko. Sir, ga kayan fruit na taho maka da su. Har da ɗawainiya, sir babu yawa fa. Na gode sosai Zainab. Sir, wai ina madam tun da na zo ban ganta ba? Ta je gida ta dawo amma yanzu za ta dawo. Alhalin Fina tun da ta gama gaya ma Daddy magana ba ta jima ba ta ce za ta je ta dawo. Har yanzu ba ta dawo ba, ga shi Haidar tun da shi ma ya fita bai sake ganin shi ba. Ya kira wayar shi ba ta shiga. Nan ma doctors suna yawan shigowa duba sa, ga shi ya kira ta ƙi picking. Shi tashin hankalinsa kada a ce wani laifi ya yi mata. Zainab, ba ni ayaba ko apple na ci, kada ki ce kin kawo min kayan dubiya ban ci ba. Dariya ta yi ta miƙe, ɗaukar wani filet ta yi da ta gani gefe, ɗauraye sa ta yi da wani ruwa da ta gani cikin bucket, gefen gadon da Ammar yake. Apple ɗin ta miƙa masa ya ci kusan rabi, miƙa mashi ayabar ta yi ya cinye kusan guda biyu. Ta ɓare masa ta ukun ta miƙa masa, turo ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, cikin wata murya ta ce, "Kutumar uban nan, Ammar me zan gani hakan, wace 'yar iska ce ko wace karuwa da za ta baka ayaba har da ɓare maka?" Da sauri ta kwaɓe ayabar daga hannun Ammar. Cikin wani zazzafan kishi. Ke karuwa, 'yar iska matsiyaciya, karuwancin naki har sai kin biyo shi a asibiti? Queen, ɗaga mashi hannu ta yi. Ka ga malam, kada na ji ka tsoma bakinka a cikin wannan lamarin. In ba so kake ka haɗu da mummunan ɓacin raina ba wallahi. Ammar cikin sanyin jiki kamar wani ƙaramin yaro ko na ce ɗan Fina ya yi shiru. Ƙara juyowa ta yi kan Zainab za ta damƙo wuyan rigarta. Da sauri Zainab ta riƙe ta tare da kallonta. Kada ki yarda hannunki ya kai ga wuyan rigata. In ko kika kuskura hakan zan gwada miki wace ce ainihin Zainab wallahi. Wace ce ke bayan karuwa 'yar iska? Saukar marin da ta ji ne ya sa ta ƙin ƙarasa maganar da za ta yi. Kallonta ta yi ta ga yadda take huci. Kada ki kuskura ki ƙara haɗa ni da kalmar karuwanci. In ma karuwanci nake da ubanki na fara. Daga shigowarki baki jira komai ba za ki hau zage-zage da tsine-tsine. Baki duba halin da marar lafiya yake ciki ba. Sir bai faɗa mana ba, na san ke ce matarsa. Zainab juyowa ta yi ta kalli Ammar. Cikin tashin hankali yake wannan rigima da suke. Ga shi Fina ta hana sa magana. I'm sorry sir da abin da na yi wa madam ɗinka, ita ta ja. Amma gaskiya ba ka yi dacen mata ba. Domin da gani ba ta tashi a gidan tarbiyya ba. I'm sorry sir, ba na da haƙuri idan aka yi min abu, kuma ba na ɓoye magana. Allah ya ƙara lafiya, sai ka dawo ofis. Ɗaukar handbag ɗinta ta yi za ta fita. Wurgo wani abu ta ji, tana dubawa ta ga apple ɗin da ta kawo Ammar ne da kingin ayaba Fina ta watso mata su. Ki ɗauki tsiyarki ki tafi da ita, baya buƙata. Murmushi Zainab ta yi. Kina cin darajar oga ne, amma wallahi da na nuna miki colour ɗina. Domin gaba ki kiyaye, tunda wadda na kawo mawa ya ci ai kuma buƙata ta biya. Tsaki ta buga ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita cikin ɓacin rai. Fina maido hankalinta ta yi ga Ammar, ga haushin marin da Zainab ta yi mata, ga maganganun da ta faɗa mata. Ba ta maida mata martani ba, tana tsoron ta yi magana ta ci uban duka. Domin Zainab irin waɗannan ƙarfafan matan ne, ga jiki ga tsawo ga kuma ƙarfi. Domin Fina lokacin da Zainab ta yi wurgi da hannunta wani azabar zafi ya ziyarce ta, shi ya sa ba ta biye mata ba. Queen, ki yi haƙuri, ba ki tsaya kika saurari ko wace ce ba. Wace ce face karuwarka wadda kuke sheƙe aya bayan idona? Shi ne don ka ga bani nan har ka kira ta kai ga jarababbe. Ka matsu ne kuma gabanka ta ci min mutunci, amma babu abin da za ka iya cewa ko? Queen, me yasa kike waɗannan maganganun? Kin san a duniya ba macen da nake so kamar ki. Wallahi ba zan iya kula kowace mace a duniyar da ya wuce ke ba. Na yi miki alƙawarin hakan tun ba yau ba my Fina. Zainab mataimakiyata ce a ofis, babu abin da ke tsakanina da ita. Ki yi haƙuri. Na ji haushin marin da ta yi miki, ina jin tamkar ni ta mara. Amma zan koma ofis za ta gane ta mari kyakkyawar fuskarki. Fina kallon shi ta yi. In ma budurwarka ce na gano hakan wallahi tallahi za ka fuskanci mummunan tashin hankali daga garin. Ba ma hakan ba ne Queen. Haka Ammar ya ci gaba da rarrashin Fina, har ta ɗan sauko daga fushin da take yi, ta ɗan zauna bakin gado. Queen, na kira ki na ji lafiya amma ba ki yi picking ba, why? Ina hutawa ne, ko baka ga larurar da nake tattare da ita ba ne? Ba na iya picking ne, ina kallon kiran naka, ka bar ni da gajiya.
Sai dai na ci kek da lemu, wannan abu na cikina ya ishe ni da zullo. Wallahi da na san hakan zai bani wahala da tuni na zubar da shi. Ki yi haƙuri zai daina. Shigowar da aka yi ɗakin ne ya sa Fina ta yi shiru tare da wani mummunar faɗuwar gaba. Ganinsa cikin kakinsa ga kuma fuska murtuke babu alamar murmushi tattare da shi. Haidar, sannu. Ko kallon inda take bai yi ba ya maida idonsa ga Ammar, ya jikin naka? Haidar, kana jin Queen na yi maka sannu da zuwa amma baka yi mata magana ba. Wai me ta yi maka kake mata wannan abun ne? Gaskiya Haidar ba na jin daɗin hakan. Ba na buƙatar sannu da zuwanta kuma ba na buƙatar amsawar wata. Shi ya sa kai me yasa ba ka kishin kanka ne? Matarka ba ta son ka, ba ta kula da kai. Tun da ta bar asibiti tun jiya a ranar ƙarfe 5 ba ta dawo ba sai yanzu. Sunan mijinta take ƙauna kuma take so ne. Cikin faɗuwar gaba Fina ta kalli Haidar, ta yaya aka yi ya sani? Tun da ta bar gurin nan ba ta dawo ba sai yanzu. Lallai akwai aiki ja a gabanta. Babu ruwanka, matata ce kuma haka nake son ta. Baka san larurar da ta hana ta zuwa ba. Ni dai ka daina hakan, na lura kwata-kwata ba ka son na kasance da farin ciki na tun ba yau ba. Haidar kallon Ammar ya yi yadda yake kumfar baki a kan Fina, amininsa wadda ba su taɓa samun saɓani ko faɗa ba. Ko da yaushe ƙoƙari suke yi su kyautata ma juna, duk da kowa da irin aikinsa, amma suna kula da junansu. Amma ga shi yau mace za ta haɗa su. Anya Fina haka ta bar Ammar? Wata zuciya ta faɗa masa. Amma ya yi saurin kawar da zancen daga zuciyarsa. Ka yi haƙuri Amini, na ga ranka ya ɓaci. Aikin da ya kawo ni Lagos na gama shi yau, daga nan kuma Benin na yi. Za mu je kwantar da wani yaƙi da ake yi. Allah ya baka lafiya. Allah ya ƙaddara saduwarmu. Ka san yanayin aikinmu. Ina fatan in ka ji labarin mutuwata za ka yi wa amininka addu'a, sai wata rana. Juyowa ya yi wa Fina wani kallo zai fita. Tsinkar muryar Ammar ya yi yana kiransa. Ammar! Ko juyowa bai yi ba, ya sa kai ya fice cikin ɓacin rai. Fina addu'a ta fara yi, Allah ya sa ma ya mutu. Kallon Ammar ta yi yadda ya dafa kai tare da rintsa idonsa. Hararsa ta yi tare da mai da kanta wajen wayarta ta ci gaba da chat ɗinta. Ba ta damu da yanayin da yake ciki ba ma. Bayan wata 2. Tun lokacin da Dadi ya kira Ammar Fina ta ɗauka har ya yi sanadiyyar faɗuwarsa bai ƙara ƙoƙarin kira ba. Ya share sa ya faɗa wa Mami yadda suka yi, amma ya hana ta ta sanar da Aisha ko Fatima. Mami kuka ta saka mishi tana cewa, wannan wace irin mace ce Ammar ya aura? Dije kuwa ta saki jikinta har gobe ta ƙi nuna damuwarta akan wane irin zama take babu miji a kusa da ita. Wata Islamiyya da Fatima ke zuwa tare suke zuwa. Ta ƙara gogewa, farinta ya ƙara fitowa, ta yi ɓulɓul da ita. Ga kuma girki da ta ƙware da shi, domin school Mami ta saka su a nan bayansu ita da Fatima wadda ake zuwa Asabar da Lahadi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.